A lokacin yaƙin basasa wanda aka yi na jahiliya, idan aka takali Yahudawa cewa suke haba saura kaɗan a turo wani annabi wanda za mu goya mai baya mu zo mu kalkashe ku irin yadda ake kashe Adawa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi wa la'natullahi. Haka Allah ya ce, ko da wannan abin da suke da sani akan shi suke ba da labari gabanin ya zo, kai sai suka kafirce mai. Da kamin ya zo, wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kamin ya zo su suke ma wato neman Allah ya ba su fatahi akan kafirai da zuwan annabi. Suna masu bayanin cewa ai saura kiris lokacin zuwan shi yayi, za a tado wani annabi, mu za mu zo mu goyi bayan shi, a zo a kalkashe ku irin yadda aka kashe Adawa, kafiran banza. Da aka turo manzan sai suka zama su ne farkon kafirce mashi. Me yasa suka kafirce? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Don hasada kawai. Su abin da suka yi tsammanin cikin su ne, dama Allah ya saba turo annaba cikin su ko, sai suka ga ba cikin su ba ne, suka ce to kawai ba shi ba ne. Yasa Allah ya ce wato su ma sun zama kafirai ne ba akan jahilci ba ko ɗimuwa, a'a, saboda hasada da take cikin zukatansu bayan gaskiya ta bayyana a gare su. To shi yasa da manzo Allah sallallahu ya zo Madina, sai ya nemi a zo a zauna a sasanta, a yi tsari na zama yanda za a zaunawa lahiya, a taimaki juna, kowa tsaya akan fahimtar shi. Suka zo suka kara kawunan su aka tattauna, ƙarshe sai ga su sun fara warware alƙawali, suna neman su yi ƙulla-ƙulla yanda za a ma musulmi kwamtsa guda su huta. Sai da suka yi tante sau da yawa wajen su ma kashe manzon Allah da kanshi, Allah bai ba su sa'a ba. To shi yasa dai a taƙaice ƙarshen alewa ya zama ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kore su, aka wulakantar da su, aka fitar da su daga yankunansu. To kuma Khaibar yanki ne wanda ke da kwai gonakai da fadamu, yanki ne wanda ke da kwai gonakai manya-manya, ga itacen da binnai daban-daban, akwai alkhairi cikin wannan yanki. To sai manzo Allah sallallahu ya sulhunta da su cewa za mu barin ku ku zauna nan wurin, amma matsayin 'yan aiki kuke, wurin namu ne, za ku ɗora yi mama aiki ana biyan ku. Aka yi wannan yarjejeniya, manzo Allah ya ce za mu fitar da ku lokacin da muka ga dama. Da lokacin Umar bin Al-Khattab ko yarda Allah tabbata a gare shi ya kore su, yace aka bar su tsawon tarihi to zai zama akwai matsala. To yanzu ha wannan yaƙin da kake ji na Isra'ila da Gaza, kana nan kana kallon abun wasa, su filankin Isra'ila ciki har da wannan wurin sai sun ƙara kwato shi. A cikin filankinsu da kuma kartakinsu wadda suka huddo suka ce ga yankunan Yahudawa na. A ciki akwai wani yanki na Madina wanda su suke kamar sannu-sannu ne suke bi, in sun fara da nan wurin suka ga sun yi nasara sun ƙare, to sai su ƙara gaba, kuma babu wanda isa hana Yahudawan wannan aiki. A wadda aka tsarin su Yahudawa har yanzu na wannan ai yanzu su gani suke a yaƙi ne da Falastinawa ne ya shafa da wane ne, su kuma suna da manufa ciki, kuma sun huddo kartakinsu sun bayyana a duniya, kuma kowa ya gani kuma kowa ya sani. Amma dai har yanzu musulmi kallo kawai suke, sai an kawo gare su kaɗai su masu tashi tsaye, don da ba kawo gare shi ba shi yake abin bai shahe shi ba. Saboda haka cikin kartakin Yahudawa wadda suka huddo sun ce sun karanta tarihi, duk wuraren da suka san nasu ne sai sun kwato kayansu. Kuma wannan wajen da suke gumurzu cewa suka yi shi ma nasu ne, har ma wasu Yahudawa suke cewa Ƙur'ani ma ya tabbatar da cewa haƙƙinsu ne. Akwai wanda suka yi karatu cikin suna janyo aya a suratul Ma'ida ko suna cewa ai Allah ta'ala ya ce udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Haka tare da Annabi Musa suka zo, Annabi Musa ya ce musu udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Da haka Allah ne ya riga ya tabbatar ya rubuta cewa wannan ƙasai taku ce. Ya suka ce sun karanta a sa'a tsohon alƙawali sun gano tasu ce, a Ƙur'ani ma ya tabbatar haƙƙinsu ne, don haka su duniya babu wanda isa ya hana su ƙwato haƙƙinsu. Shi wani dalilin huɗu. Wa Yahude ya mance an ci gaba da tilawa barin shi za a yi ko? Domin can zuwa gaba ci aka yi fa innaha muharramatun alaihim. Ko ba haka aka ce ba? Lokacin da Annabi Musa ya ce musu udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ai kiyawa suka. Ya Musa inna lan nadkhulaha. Ta suka yi ba su shiga. To ku da kuka yi taurin kai ga annabin Allah kuka kiya, ƙarshe shi Allah da ya ce kataballahu lakum, ƙarshe ya dawo ya ce fa innaha muharramatun alai.
Haka Allah ce ta zama haramu a gare su. Kuma fa innaha muharramatun alaihim, a bisa qira'a ta waƙafi anan kaga bai da alaka da 40 sanatan ku. Ya bisa wata qira'a ne yake da alaka, fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan. Amma a bisa waƙafi akan nan, fa innaha muharramatun alaihim shikenan, 40 sanatan yatihuna fil ard. Dan haka haramun ce. Yasa in bai Yahudi ya zo ya karanta ma iyanan ya ce ai haƙƙin su ne, Qur'ani ma ya tabbatar mai ce mai to ci gaba da tilawa sai mu tare da cikakken haƙƙin naku inda yake. To don haka akwai wani yanki na Misra shi ma yana cikin kartikinsu. Da haka Misra tana kallon ‘yan uwansu ta ƙyale, za a ƙare da su ne ita ma a dawo kanta. Akwai yankuna da dama inda suka iba. Don haka ala kulli hali dama Yahudu bai son zaman lahiya. Asali Yahudu bai taɓa zauna lahiya ba.